Shi ya luru ba watan da manzon Allah yake yawaita azumi kamar wannan wata. Ashe kenan akwai buƙata ya tambaya me yasa? Dan su sahabban manzon Allah ba sa barin komai wanda ya shige musu duhu sai sun tambayi manzon Allah ya al'amari yake. Yace, ya manzon Allah, ni ban taɓa ganin kana yawaita azumi ba kamar yadda kake yawaita azumi a cikin watan Sha'ban. Sai manzon Allah ce, zalika shahrun, abin da yasa nake yawaita azumi a cikin wannan wata na Sha'ban, saboda wata ne da mutane suke rabkana a cikinsa, kowa hankalinsa ya ɗauku, kuma wata ne da yake tsakanin Rajab da Ramadan. Mun riga mun gabatar da ainihin Rajab, ya riga ya wuce, yanzu muna cikin Sha'ban, gobe kuma muna cikin Ramadan. To wannan wata yana tsakanin wancan wata da ya gabata da kuma wannan wata mai zuwa. Yace kuma wata ne da turfa'u fihi al'amalu ila rabbil alamin, wata ne da ake kai ma Allah record ɗin ayyukan bayu gaba ɗaya. Duk wani aiki da bawa yayi na ƙwarai da mummuna, a cikin wannan wata ne za a tattara shi a kai ma Allah tabaraka wa ta'ala, a gwada ma Allah. Alhali kuma wa huwa a'lamu, Allah ya kuwa sani fa. Kamin kai abin Allah ya sani, amma kuma Allah ya sanya wannan wata na Sha'ban a tattara mai ayyukan bayu gaba ɗaya, a yi filing ɗinsu, a kai ma Allah tabaraka wa ta'ala kowa aikin da ya aikata.